Masu bibiyan shafukan Katsina Times da Katsina City News. A barkanmu da sake saduwa a cikin shiri na musamman da muke kawo maku lokaci bayan lokaci, musamman wanda ya shafi siyasa. A bakon namu na yau ba bako ba ne, kamar kullum an saba ganin shi, kuma idan aka ga huskar an san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki, wato gidan PDP. Duk da dai na ga jam'iyyar PDP a yanzu za mu iya tana ta zaizayewa, amma kullum shi yana da ƙarfin gwiwa akan nasarar zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Alhaji Murtala yana ɗaya daga cikin jigajigai na jam'iyyar a mataki na ƙaramar hukuma, wanda ke riƙe da mukamin mai bawa da shawara akan abin da ya shafi harkokin shari'a a mataki na ƙaramar hukuma. Alhaji Murtala, mun maka barka da zuwa.
Barkan mu juna.
To, Alhaji Murtala, tatsuniyar gizo ba ta wuce ta kogi, amma yau ina ga za mu tsaya a matakin ƙaramar jiha kenan, ba za mu je can koli ba. So don haka za mu so mu ji wasu al'amura na shirye-shiryenku da kuma abin da ya shafi gudanarwa ta gwamnati ta Malam Dikko Umar Radda. So duk da kai dan adawa ne daga jam'iyyar PDP, amma ba za ka rasa cewa ba game da abin da ya shafi yadda yake gudanar da mulkin shi.
To, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Magana ka ce ba za mu je koli ba, kai ɗan jarida ka ce jam'iyyar PDP na ta zaizayewa, dillalan APC na gaya muku haka, kuma sai a zo za a hira ka ce ba za a je can koli ba, daga kolin ma ya kamata faru.
Kamar jiya mun ga gwamna,
Tunda Allah ya sa
wani gwamna daga yankin kudu ya fita daga jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC. A yankin Kano ne ko Bauchi, wani daga ɗan majalisa daga jam'iyyar PDP ya fita ya koma jam'iyya mai mulki. So shi ya sanya ganin wanda ya sanya muka ga kamar jam'iyyar tana ta zaizayewa.
Canjin sheka daga jam'iyya ta adawa zuwa jam'iyyar gwamnati, wannan bai hana gwamnati faɗuwa zaɓe duk inda take.
Alamar nasara ba.
Alamar nasara tana nan ga jam'iyyar adawa. PDP ce ke da nasara in Allah ya kai mu 2027 lafiya, PDP ke da nasarar lashe zaɓe. Domin Tinubu ƙuri'un da ya samu a 2023 ko rabin su ba zai samu ba a 2027 insha Allah.
Duk da gwamnoni na sumbulewa su koma jam'iyyar shi.
Sannan Ah, gwamna ba gura ɗaya ke gare shi ba. Idan gwamna ya sumbule, yan jiha ta ne duka suka sumbule. Gura ɗaya ke gare shi gwamna. Kuma shi neman ma gura yake yi, su ka wancan suna da abin su sun tanada, sun san daidai, sun san suna da yaƙinin cewa in daɗi suka sha a gwamnatin APC sun sani, jira ɗan jarida.
Ana kallon
Idan wahala suka sha a gwamnatin APC sun sani.
Shi gwamna, ƙuri'ar da ta kawo shi ya zama gwamna kamar ita ce barazana a lokacin da gwamna mai ci ya bar jam'iyya ya
Ai jam'iyya ce ta kawo shi ya zama gwamna, ba wai shi ya nemo ƙuri'un ba. A ita jam'iyyar PDP ita ta nemo mai ƙuri'un ya zama gwamna. Saboda haka dan ya fita daga jam'iyyar PDP, ita ba za ta rasa yin ƙuri'un ba. Shi ne zai rasa kaso 100, bai wuce ya tashi da kaso 10 ba cikin 100 na ƙuri'u wanda zai tafi da su. Jira, duk ba wannan ba. Ni abin da ke tafe da ni a gidan wannan jaridar, dillalan APC da suke ta wannan farfaganda, za mu ɗan ɗauko, bari mu aje daga bakin mu ƙyale daga bakin Obasanjo zuwa lokacin Malam Umar Musa Yar'adua, duk bari mu ajiye nan. Tunda dai magana PDP din kuke so a yi, PDP tana nan da ranta, kuma PDP insha Allah za ta buga zaɓe a 2027, kuma za ta ci zaɓe da jam'iyyun da za su goya mata baya. Akwai jam'iyyun da za su goya mata baya a coalition, to za ta ci zaɓe insha Allah. Idan ka ɗauko yanzu dillalan APC wanda APC ke ba su wani abu ko suke samun wani abu da ita, a kullum za su kalle ka idan sun rena ma hankali su ce sauƙi ya samu. To shine, shin sauƙin nan wani sauƙin ne ya samu? Shin wahala ce aka juyo mu ta juya ta koma sauƙi, ko sauƙin ne na gaske ya samu?
Abinci ya samu cikin sauƙi, ana saye.
Abinci ya samu cikin sauƙi. To shikenan, bari mu ɗauko daga bakin Goodluck Ebele Jonathan, shugaban tausayin talakawa na wancan lokacin. Daga bakin Goodluck, kafin Buhari ya hau mulki ana sai da shinkafa naira 450 kwano, tiya guda kenan, amma ta Hausa Katsinawa na mu Katsinawa. Idan ka buga 450 50 so 18, za ka baka naira 8,100. In ka je kasuwa ai ba haka za ka saro ta ba, za ka so ta 7,000 da wani abu ne, ka zo ka sayar ta 450 50. A lokacin mulkin Goodluck Ebele Jonathan ana sai da tiyar fulawa naira 200. Har Buhari ya sauka 200 ake sai da tiyar fulawa. Har Buhari ya sauka, har Buhari ya hau mulki 200 ake sai da tiyar fulawa. Har Buhari ya hau mulki naira 450 ake sai da tiyar shinkafa.
Kaga a sai da ma ita ma 450 50 ɗin har Buhari ya sauka, kai har Buhari ya sauka da shekara ɗaya ana sai da shinkafa wannan kuɗin 450. To buhu ya kama 8,100 wurin masu aunawa. Idan zaka so buhu zaka sai shi 7,000 da wani abu. Fulawa zaka sayi ta naira 3,300. To da Buhari yau aka samu shekara ɗaya, daga nan ne shinkafa ta fara ƙara kuɗi, ta kai 550, ta kai 600, har ta kai 650. Sai aka fara ganin a'a, ya talaka ya zaɓe kyauta, ana ce mu jam'iyyar mu ta PDP kama karya, amma ita ke da sauƙi kan talaka. Shi kuma wannan talaka an yi zaɓe kyauta, amma talaka tun daga abincin da sai ƙara kuɗi yake, maimakon ya ƙasa daga 450. Da ta koma 650 ana ganin kamar abin ya zo ƙarshe. Sadda Buhari ya sauka ya bar shinkafa, bari in kankance ma hirar taka, ya bar shinkafa naira 1,150. In ka buga 1,150 za ta baka naira 19,000 da wani abu. Haka Buhari ya sauka ya bar shinkafa, ya sauka ya bar shinkafa 19,000 da wani abu har ya gama gwamnati ta. A lokacin Goodluck ana zuwa aikin hajji 400, 450 babbar kujera, 400, 450 babbar kujera. In za ka ta yi umara ma za ka ta yi 230 har 220. Duk mun san wannan, mu mun je a haka. Sannan a wancan lokacin idan ka je Saudi Arabia ka ba da riyal guda, za a baka ruwan roba guda ɗaya. A lokacin wancan, bari mu ga riyal ɗin naira 30 yake, in muka bada za a ba mu ruwan roba guda ɗaya. To kuma yau ma, yau da za ka kashe miliyan 2.5 zuwa miliyan 3 zuwa miliyan 4 ka tafi umara, ba aikin hajji nake ma magana ba. To yau kuma idan ka je a gen da riyal ɗaya za ka bada a baka ruwan roba. Kaga su kuɗin su ba canza ba, suna nan. Idan ka tashi yanzu ka tafi Egypt, wurin kwana ya fi komai sauƙi da abinci shi ya fi komai sauƙi. Kaga duk wata farfaganda da dillalin APC zai zo ma mai son yana ci da APC, jam'iyyar APC ke gaba, sai dai ya gaya ma an samu sauƙi.
Amma
Ban gama ba, sai na gama za ka yi min tambaya. Daga ranar da Tinubu ya hau, yana hawa saman akwai kuran nan wadda ake rantsar da shugabanni, wadda za ka ga ko gwamnoni suna hawan wannan a kurai, kawai yana hawa ya ce a cire tallafin wannan. Tun daga ranar mun talaka muka shiga cikin bala'i, har yanzu ba mu dawo daidai ba. Tun daga ranar da ya hau a kuran nan ya ce a cire tallafin mai, tun da muka shiga cikin bala'i har yanzu ba mu dawo daidai ba.
Mu kalli Mu ɗauki, mu zo baka misali da bara.
Jira, jira in gama. A jama'a ba zan zo ma har bara har Jira ka ji.
Muna so mu Idan ka kalli yanayin tsadar kayan abinci daga shekaran da ta gabata zuwa yanzu.
Da aka zo Ba sauƙi bane aka samu.
An samu sauƙi.
Ni ba zan yarda da kai an samu sauƙi ba.
Da nawa ka shinkafa bara, nawa ka sai shinkafa?
Bari in gama. Bari in gaya ma, shinkafa sai da ta zo da aka cire tallafin man nan ta kai naira 100,000 har da 15, 110. Wannan ta Hausa da Sale Dahir ke bugawa ta kai 80,000, 85 har 90 sun saida ta. To ka kaddara ta kai daidai da 19,000 da Buhari ya bata sadda ya sauka, ta kai daidai da 7,500 inda Goodluck ya bata sadda ta sauka, ta kai daidai da buhun fulawa mu 3,300 sadda Goodluck ta sauka. Abinda nake hirar nan da ƴan uwana talakawa da ku nake yi, kuke da katin zaɓe kuma kuke yin zaɓe. Sannan ko da yaushe kanar insana nasiyan, ɗan adam mai mantuwa ne shi, mutum yana da mantuwa, mutum na da mantuwa, dan saboda mantuwar ta sa nake tunatar da ku. To yanzu da kake cewa an samu sauƙi, buhun masara a lokacin wancan Goodluck abinda ake so shi a kasuwar Ɗindima 2,500, har ya zo nan bai wuce ma 2,550. Za ka zo ka sayar shi 2,800 har zuwa 2,900 har zuwa 3,000. Yanzu buhun masara a lokacin Goodluck sanda ya cire subsidy sai da ya kai naira 80,000. Mu mun sai masara 24,000, wadda ma irin kana tsoro bari ka saya kada ta tsada ma abin ya zame ma hitina. To yanzu sai buhun shinkafa ya sako ya dawo naira 70,000 yan waje, sai masara ta dawo naira 60,000, 50,000, 55 har 40,000. Shin ta kai daidai da ta Goodluck 3,500, 3,000, 2,500, ko ta kai daidai da ta Buhari naira 11,000? Lokacin Buhari 11,000 ake sai da buhun masara 12,000. Ta kai daidai da 9,000 da ake sai da shinkafa lokacin Buhari? Ta kai daidai da 8,500 zuwa 9,000 geron da ake sai da lokacin Buhari?
Idan Allah ya ba
Ba wani sauƙin da aka samu. Talaka idan zai jajirce gidan akwatin zaɓe ya zaɓi mai son shi, mai son talakawa mu zaɓa.
Idan Allah ya ba gwamnatin PDP mulki, kana ne ka ce mani za a dawo a dinga sayan shinkafa naira 1,000 da 1,150?
Eh, ai kuɗin Najeriya ne. A lokacin akwai wanda suka san masana tattalin arzikin ƙasa. Lokacin da Malam Umar ya mulki, akwai wanda suka san tattalin arzikin ƙasa. Lokacin da Goodluck ya mulki, akwai wanda suka san tattalin arzikin ƙasa.
Yanzu
Daga lokacin da APC take nuna ta iya ta ansa, daga lokacin abubuwa suka lalace ga baki ɗaya.
Kuma ta anshi gwamnati ne da hushi, ba da hushin, ba ta ansha bane da hushin Allah ta kasa ta gyara kasa. A'a, ta anshi gwamnati ne da hushin shugabannin PDP wanda suka sauka za ta ci musu mutunci. Da wannan hushin APC ta shiga gwamnati.
Yanzu
Ya za a yi wanda ya shiga da hushin wani ba da hushin gyaran kasa bai iya gyaran kasa?
Yanzu kana so Ka ce mana duk girman Najeriya ba masana tattalin arziki na su iya ba gwamnati shawara a irin wannan tsarin dan
Ba za su iya ba. Ba za ta ɗauko su ba. Ita gwamnati APC ce ba za ta ɗauko masana tattalin arzikin ba ta kawo su domin su gyara abin ya ci gaba da yayin da yake tun daga bakin su lokacin su Obasanjo zuwa su Malam Umar Musa zuwa su Goodluck Jonathan, duk ba za ta iya ɗauko su ba saboda ta yana su tana ganin cewa kamar idan ta ɗauko su za ta ɗaga darajar su ne, tun da dai an riga an yi gwamnati da su, kuma ta anshi gwamnatin da hushin ta ci masu fuska, ba da hushin a gyara ƙasa ba.
To ai
Ba za ta iya komawa ba ta ce bari ta ɗauko su zo su kama mata ba.
Kusan duk masu mulkin a baya su ne suke mulkin a yanzu.
Ba su bane.
Kusan duk su ne ai.
Ba su bane. Wani dan PDP ne wanda ya shugaban ƙasa yanzu ya daina shugabancin ƙasa?
Ba maganar shugabancin kaza ba.
Eh?
Maganar wa'anda
Malam Buhari ne daga lokacin Allah ya kamar da Malam Buhari daga lokacin da ya ansa aka shigo da hushin yan PDP, har yanzu yan APC ne yake mulki. Sannan mu dawo kamar maganar jiha da
Yanzu kana so ka ce mani idan PDP ta samu mulki za ta iya maido mai
Insha Allah idan PDP ta samu mulki za a samu sauƙi ga maganar mai.
Za a
Da PDP ce ke mulki, bari ka jin gama, da PDP ce ke mulki, yadda Dangote ya shigo Najeriya zai zo kawo mata gudunmawa ta ɓangaren mai, da PDP ce ke mulki da yanzu ma ba wannan labarin ake ba, ba wannan labarin ake ba.
Da yanzu sai ka bi iya hitowa kenan.
Da ba wannan labarin ake ba. Da yanzu maganar man da kake yi nake gaya ba.
To.
Yadda aka ce ga wani mai kishin Najeriya, ɗan Najeriya, kuma har ya zo ya buɗe matatan man fetur ɗin nan, wallahi da PDP ce da yanzu ba wannan labarin ake ba. Da yanzu duk baka jin mai irin wannan 900 da wani abu ɗin, da yanzu ka ji shi irin ya koma 200, 250, 690.
To ana yanzu ka kawo shi lokacin APC, lokacin mulkin Buhari. A lokacin Jonathan naira 95 ya bashi.
Na Naira 95 ba shi ne na ce ma yanzu da PDP ce ke bisa gwamnati yanzu nake ma misali.
Naira 95. Za ta bar mai 200 da wani abu.
Za ta mashi 200 ba kamar yadda Allah ya kawo Dangote shi mai kishin ƙasa ba. Ya shigo ya zo ya gina matatan mai fetur.
Yawa, a taƙaice dai
Ba sauƙi suke so mu talaka mu samu ba.
Akwai zamani
Ba mu kawai mu zo da katin zaɓe mu kada su.
A taƙaice dai akwai zamani na tafiya da bai yiwa.
Ba maganar zamani ba ne, na kayan mu zo da Na kwatanta ma.
Saboda ka ce PDP 250, saɓanin da ba za a iya a kai shi naira 195 kamar yadda bai shi ba.
A'a, misali nake ma, ayan tunda sun riga sun dora abu. Baka cewa kawai PDP da ta hauta mai bashi naira 65 ko naira 85 kamar yadda Goodluck ya bashi. Goodluck 85 ya mai. Dole ne sai an zo matakin farko wanda za a duro da shi 250, daga nan ya taho ƙasa. Ka gane abin da ake mani? Da Malam Umar ya zo mai sama yau ko ƙasa ya tahowa, ƙasa ya tahowa.
Mu dawo-
Maimakon mai ya sama lokacin Malam Umar, ƙasa ya tahowa.
Mu dawo
Sai haka za mu iya dawo da shi har yanzu idan PDP ta ci mulki man nan zai iya dawowa ƙasa Allah.
Mu dawo jihar Katsina.
To mun dawo jihar Katsina.
Yawwa.
Tun da kake so a yi magana jihar Katsina nan, mun dawo jihar Katsina.
Malam Dikko Umar Radda, ana ganin a duk arewacin Najeriya babu wani gwamna wanda yake ayyuka. Amma har yanzu kun kasa yaba, kuna ganin cewa a'a, ai kaza da kaza da kaza ba daidai bane.
To.
Sannan kuma ya ce oh shi buɗe take da ku ba da shawaran yadda za a yi daidai.
Shi magana aiki da kake ta magana aiki, kake ta magana aiki, kake ta magana aiki. Shi wa duk wanda ya hau gwamna, duk wanda ya hau gwamna dole ka yi aiki. Idan aiki dole ka yi aiki.
Yanzu kun yi daina.
Domin shi aikin da za ka yi wa kai ne, ai kan shi yake ba.
Kamar ya?
Ya bari wallahi, inda mu ya bari, mu Katsina ya zo ya same ta gyare. Duk gyaran da yake buƙata a yi jihar Katsina ya zo ya same ta gyare, wallahi ya bari.
Malam
Mu talakawan jihar Katsina yake wannan Ya bari ya ba mu kuɗin.
ya gyara Katsina. Na ce Malam Aminu Bello
Ya yi irin yadda na Zamfara ya mana.
Yaye.
Wanda ya kawo shari'ar musulunci a Zamfara.
Yaye.
Mutane ya gina mutane, duk aikin da za a yi wa jihar Katsina ya zo ya same ta an mata aiki. Idan da ya so taimakon talakawa jihar Katsina da al'umma ya gina.
Ya ake gina al'umma?
Kamar yadda ya rima ya je ya tambayi Rima yana
A kai na tambaya ni tsakanin.
Kai ka ko duk ɗan Najeriya sai yadda ake gina al'umma.
Ta yaya ai?
Yanzu kamar ni ka kaddara yanzu ɗan kasuwa ne. In ana so a gina ni a building ɗina in ci gaba, ya za a yi man?
Za ka je ka sai da ka an so jari sai.
Za a ƙwace man kayayyaki na ne a ida karya a ko za a dibi abin da nake da shi?
Za ka je
Sai a dibi kamar yanzu kila ina juya miliyan 10 ko miliyan 5 ko miliyan 2 ko miliyan 1. Sai aka zo, idan ba za a bani kyauta ba, sai aka zo aka bincika ban account statement ina, aka gaban da wata alaƙa, ban da wani rikici da kowa, ban cin kuɗin kowa, ina tafiya da kasuwa ta ne bisa amana. Sai a zauna da a zo, sai a zo a zauna da ni, ga kuɗi za a baka, zo da lauyanka, gwamnati ce za ta bada lan, zo da lauyanka, mun je duk bincike akan kaman gama, zo da lauyanka, za mu baka rance, muna so ka maida su daga nan zuwa shekara 2 ko shekara 3.
Kamar yadda Kasida ke yi kenan.
Yawwa, muna so ka maida sai kamar nan da shekara 2 zuwa shekara 3 mun san ka fahimci wani abu kuma ba ruwa, no interest, ka gane? Ko ga kuɗi kawai, ai gwamnati ne, mu yan jiha ne, an binciko an ga cewa ga waɗannan suna tafiye da kasuwancin su bisa amana da riƙon gaskiya da taimaka ma talakawa, Ga jari gwamnatin jiha ta ƙara muku kyauta don ku bunƙasa kasuwanci kuma mun ko irin yadda kuke kasuwanci ku ba maguɗi ba cuta ba cutarwa. Amma idan ka zo kana gwamna, in zaka shekara gini ba kai ka kai ma ba.
Abin da nake so
Gini, bari ka ji, a sai na gama magana ta wannan tambayar.
ina so zai ma magana kafin wannan tsarin.
Shema da ya zo, Malam Umar da ya zo ya gyara Katsina ta yi kyau sosai. Shema da ya zo, duk abin da Malam Umar ya ida bai ida ba ya ida shi, Katsina ta yi kyau sosai. Tun daga bakin Malam Aminu Bello Masari da aka zo aka shiga gwamnatin APC har zuwa yanzu, duk abin da APC za ta yi na wani aiki da mara da mani, duk abin da Shema da ringirar da komi duka Shema ya gama. Kaga kauli Shema adawa da ke da shi ba ma jam'iyyar APC yake yanzu.
Za a ce magana za a ce maganar adawa kake yi, wannan adawa ce a wancan lokacin baka adawa da haka dole ka magana.
Ka gane, a gina al'umma. Bari ka ji in gaya ma. Ma dama 'yan Najeriya ba ma ɗauko ma ba jihar Katsina gabaki ɗaya ba.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ma dama 'yan Najeriya na cikin talauci irin wannan talaucin da ake fuskanta, wallahi ba ranar da Najeriya za ta gyaru.
Ina son mu kalli abu biyu.
Dole sai an koma irin gwamnatin baya, irin gwamnatin PDP. Abinda gwamnatin PDP ta yi, dole sai an koma musu wannan shihidai. Yanzu ba bandit ba ne suka addabe mu.
Ina so Alhaji,
Duk wannan bandit din da kake gani da wannan insecurity din da ya addabi Najeriya gabaki ɗaya, duk talauci ya kawo shi, ba inda arziki ya kawo shi. Yau lokacin da PDP na mulki, ina kake jin wannan labaran? In yanzu duk wannan sasancin da za a ce a yi da bakun lakani, ko a zo a ce a yi sasanci da wani abu, ko wannan in duk za a komo shi hida irin ta PDP, ba ka ma ƙara jin ɗure su. Kowa ya koma yana kiwon shanunsu, wancan kowa ya koma yana noman shi. Magana ta gaskiya kenan.
a cikin maganganun nake
Magana kuma da ta koma ga magana gwamnatin jihar Katsina. Gwamnatin jihar Katsina aikin ta yi kai ne. Dole duk gwamna ya aiki. In dai gwamna ba zai tsaya iya albashin shi na gwamna ba, ba zai tsaya iya allowance ɗin da za a bashi ba. Ba zai sa wannan abubuwan ba a gaba ya ce sun ishe shi rayuwa ba. To dole ya aiki, tunda idan kai kwangila akwai fasanta ɗinka wanda ake ba gwamna.
abin da nake so Alhaji Murtala ka fahimta kuma kai man ƙarin bayani.
To dole ko gwamna ya aiki. Tunda dokar ƙasa ba ta hana idan ya aiki a shi wannan ba, dole gwamna idan ya zo tana da mara da ayyuka.
Kai man ina so kai man ƙarin bayani kuma kai ma abin kyakkyawar fahimta ko fahimta taka.
Eh, kar ka manta hirar mu ta shekaran jiya, dan jira.
Abin da nake so ka gane shine akwai ɓangare biyu ko uku wanda nake so mu taɓa mu yi magana akan su wanda kuma kowa na yaba.
Eh, bari mu gama kai ma ƙarshe ka ce ma dole gwamna ya aiki.
Dole zan yi wannan magana shine saboda ana ganin ci gaba ne kuma muna ji daga al'umma cewa kamar sun abin da ita gwamnati ta kawo ci gaba ne.
Shine bari in ida wannan, za ka yi wannan tambayar, dan jira.
Na farko dai akwai barin kawo ta ai ta iya kuma abin na farko dai akwai hukumar ba da rance da gwamnan ya kawo ta KASIDA, wadda kuma idan ka cika ka'idoji za a baka tun daga miliyan 1 har zuwa miliyan 10, wanda kuma zai taimaka ma jaranka, ƙananan sana'o'i da kuma sauran To yanzu na hidi maka, na hidi maka hukumar a matsayinka na mai kamfani za ka iya zuwa ka nema, ka je ka nema.
Ba ni minti ɗaya. Ban taɓa jin wanda aka ba ba. Na ka ina an ana ba da kai ka ga mu nan zaune, jarin ke gare mu. In ana ba da jarin ke gare mu, ka ga mu nan zaune.
Sannan kuma akwai wata hukuma ta wadda ake ce ma talaka zai mora gwamnati tun daga ƙofar ɗakin shi, wato kamar CDP, hukumar CDP wadda take jin ƙorafin al'umma a cikin unguwarsu, take zuwa ta ji ƙorafinsu domin ta ga me ya dace a yi musu wanda suke buƙata haka, wanda kuma ana yaba ita wannan gwamnati akan wannan tsarin da ta kawo. Sannan kuma akwai wata hukuma har wa yau ta NG Kiya wadda a Katsina take, kamar ina ga an ban manta ba KT Kiyas, wadda kuma ayyukan ta kacokaf na gina al'umma ne ta hanyar ragewa ko samar da wasu ababen more rayuwa, wanda kuma dukkansu suna ayyuka. Amma kuma har yau har gobe sai mu ji ko yan adawa kuna cewa a'a ba a yi ba, dukkan su ba.
Duka wannan lissafe lissafe da kawo, duka wannan hukumomin ne, bari ka ji da Allah.
Sannan kuma alhali abin da ke faruwa shi su wannan hukumomin duk abin da suka je suka yi alama cewa su suka yi.
Ka ji ai magana talaka. Allah dan jira, dan jira. In na san akwai su, ya haƙuri, ya haƙuri.
To ya kamata
Duka wannan hukumomi da kace akwai su, dan akwai su, akwai su. Akwai su, amma ba su tahiya bisa doka da oda.
kamar ya doka ta kafa sai
Na sani idan da suna tahiya bisa doka da oda, wallahi da talakan jihar Katsina ba zai yi wannan kukan ba. Ina gaya ma gaskiya ne. Ƙananan 'yan kasuwa ba za su yi wannan kukan ba.
ai yan adawa ke ba yan kasuwa ba.
Manyan 'yan kasuwa ba za su yi wannan kukan ba. Kar ka manta ba ta taya idan yanzu kaga kamar kwanaki nan mun zauna ko mu huɗu ne ko mu biyar mun yi fira. Wannan ana magana kan ayyuka, nake cewa gwamnatin jihar Katsina ayyukan da take yi kamar ita kaɗai ce abinta. Ya buɗe baki ya ce ba gaskiya ba ne. Ya ce ai yanzu matasa ake ginawa, an ba su lauyi wannan Aisha kwangila, an ba su ɗan abu kwangila. Sai na ce to ai ka ga da ta cikin hirar, sai na ce to tsahin yan kwangila na jihar Katsina kuna ji, ku nema ma kanku mahita. Ta sabbin yan kwangila ake su Aisha su ɗan abu. Shi wannan dan abokin hirar namu da ya ce an ba su ɗan abu kwangila, an ba su Aisha kwangila. To kaga duk wancan tsahin yan kwangila wanda aka yi gwamnati da su lokacin Malam Umaru, da wanda aka yi gwamnati da su lokacin Malam Ibrahim Shehu Shema, da wanda aka gwamnati da su cikin ta APC din ta Malam Aminu Bello Masari, da yanzu su ba ta su ake ba kenan. Kuma wannan su ne muke gani a jihar Katsina, su ne yan dogi na siyasa.
Ina so tambaye ka
Wanda idan mutum ya tsaye ya ce daga nan yana so a kame wancan wannan, Ba ta kaucewa ga baki ɗayan sai an kawo mai ita.
Alhaji Murtala, yana son tambaye ka.
Shi yasa na ce to su nema ma kansu mafita.
Kai ne legal advisor na abin da shafi shari'a a ƙaramin matakin ƙaramar hukuma. Idan har ba irin wannan canjin da irin wannan zoɗawai za ka zo wannan matsayin, a da ba shi ba ne kake. So sai ina ganin cewa kamar canza 'yan kwangila ko samar da wasu ko shigo da wasu kamar ci gaba ne a tsarin gwamnati.
Zautawar da aka yi ko jam'iyyar PDP ta zauna ba wanda ta maida baya. Iyaka kawai cike gurbi, wasu wanda suke ganin sun gaji da siyasa sun maida ta sun aje sun zama uwaye ba san mukamai, aka cike gurbi da mu. Wasu kuma sun rasu aka cike gurbi da mu, amma ba zauɗa duk ana nan ana tahiya yanda ai shi yasa PDP din har yanzu ta gagara a karya ta. Duk yayin da ake ana PDP ta mutu, PDP sun koma PDP sun koma yan APC, PD APC, ka gane, duk ta gagara mutuwa.
Mu je zancen na hukumomi, mu je zancen hukumomi da aka samar don taimakon al'umma.
Zancen me?
Wannan hukumomi da kace dukkan su ba su bin doka.
Wannan hukumomi ba na gaya ma da suna bin doka da oda da talaka bai ma shiga halin da ya shiga ba. Na yadda akwai su, ba na ce ma babu su ba, kuma ba na ce ma ba su aikin, amma idan aikin da za su yi waɗancan masu bi cikin unguwanni da kace su ci gaba da bi unguwanni, idan da gaske ake abin ba su tsari. Ba wannan kai ka zo ga mai so daban ba, ga wani wanda shi dan alfarma ya zo ya tare ba ma gaba ba, wanda kuma dan alfarma in bai iya mai da ₦5 ta koma ₦5 da sile 5, ka gane? Kai kuma da zaka iya mai da ₦10 ₦11, ka gane, dan alfarma ya tare ma gaba. Da duk ba mu kai haka ba, inda bisa daidai dan ake tare yanzu duk ba za mu shiga irin cikin wannan halin ba. Saboda haka ni ina wata talakan Najeriya, ku dawo hankalin ku, duka wannan labarin da nake baku duka dan cikin 'yan shekaru ne, amma saboda an tulla mu cikin wannan halin kakanika ya muke ganin kamar wasu shekaru ne masu yawa. Daga bakin Goodluck zuwa yanzu duka shekara nawa ce? 'Yan shekaru ne, amma ka dubi lissafin kayan abincin nan da nema a lokacin shi da suke, ka dubi da na lissafo ma daga bakin hawan marigayi Malam Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi, zuwa yanzu ka dubi da kayan abincin nan suke, da duk da ake cewa sun yi sauƙi, ka dubi inda suka zo suka tsaya kan sauƙin.
A matsayinka na
Kuma idan ka tafi irin su Egypt ɗin nan, fara control suke gare su, abin nan nasu yana nan yanda yake. Wurin kwanciya ya fi komi sauƙi haya, abinci ya fi komi sauƙi irin su Saudi Arabia nan.
a matsayinka a
Amma da an tashi sai a yi sai a zo kai da baka fita waje, baka zuwa ko ina, sai a ce ma wai tsadar rayuwar nan duka duniya ce.
ina so
Ta ina ta zama duka duniya?
a matsayinka na ɗan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda yana mulkar Katsina. Kada ka kalli adawa a matsayinka wanda kai yaushe zaka yaba wa gwamnati akan wannan ayyuka da take wanda kuma kowa ya san a bayyane ga sanan wani ana gani can can komai yana faruwa. A matsayinka na mai kishin jihar Katsina, yau zaka iya yabawa ko yaya? Saboda aka zai a ci duka bai komai ba wanda zaka yaba mai.
To ni duka wannan ayyukan, duk sanda wannan gwamnatin ta yi to ta wani aiki wanda zan yaba mata, zan yaba mata. Amma ni duk aikin da gwamnati ke yi yanzu babu wani aiki da ta guda ɗaya wanda ni bakin fahimta ta babu shi wanda zan yaba mata.
Shekara 2 har yanzu ba yaba ba har yanzu.
Babu shi. Ai tambaya kai man ko babu shi wanda zan yaba mata, tunda ai wannan karin cewa kai a yaba mata ba a bata shawara ba. Da dai idan aka zo ƙarshen hira kana cewa wace shawara za a ba gwamnatin jihar Katsina, to wannan karin yabo kake nema a mata. To gaskiya ni dai bakin fahimta ta, yanda na fahimci salon gwamnati kowace, tun daga Malam Umar Musa Yar'adua, aka zo Barista Shehu Shema, aka zo Malam Aminu Bello Masari, aka zo ni wannan gwamnatin har yanzu ba ta yi abin da zan yaba mata ba in dai ɓangaren aiki ne.
Ciyamomin ƙananan hukumomi duk suna cikin walwala, suna cikin jin daɗi, amma hakan bai zama abin yabo.
Wallahi tallahi idan ka je ka bincika zukatansu, inda za su gaya ma gaskiya, baccin ɗauki ɗoran da aka yi masa da sayan fam da aka yi masu da su da ciyamo da bayan ciyamominsu da kansuloli, in za su buɗe ba gaskiyar lamari halin da suke ciki ba za ka iya duba ba. Ka bar jin da wannan magana wani kaza kaza an saka musu kuɗin su, an yi wa Kano dai an saka musu kuɗin su. Wannan Kano sai da abu je majalisa aka yi komi aka saka mu ciyamomin Kano kuɗin su suna cikin wadaka.
Kai ba dan Kano ba, ya kai gane an saka mu Kano ya ana kaza kuma ya ba jihar kake
Sai ban gane ba ya kai buƙata wannan. BBC na ƙarya, gidan jarida kama ya buga, gidan jarida kana ƙarya.
ba. Ba wannan ba ne abin kallo.
Eh, shi ne abin kallo.
Waɗanda aka sakan ma sun ce an sakan masu.
Eh, yau baka ga cikin kuɗin ba tsayi kawunsul ba, kansila bai da ₦50,000 ya ga aladin ₦15 miliyan a kawo shi kansilan Malam Abdullahi Ganduje ba, duk kansiloli sun rude.
Ai ƙarshen magana kenan, waɗanda aka bawa sun ce an ba su. A ƙarshe duba da lokaci kai mana jawabi na ƙarshe, a lokaci ya yi mana halin nashi.
Ka yi haƙuri, ba mu gama ba wancan da ina gaya ba. Duk sadda wannan gwamnati ta abin da zan yaba mata, ina nan na sa ido har yanzu ina bi, zan yaba mata. Amma wannan ayyukan da ake yi dukkan su ba abin da zan yaba daga cikin, domin baya in titi ne mai quality baya su Shema sun yi wanda ya yi shi, su Malam Umar sun yi wanda ya yi shi in titi ne mai quality, ka gane?
Ina so
Balle wannan ayyukan da ake na yanzu wanda gidan jaridu kuma na gar sun dora kwaltai ko wata 3 ba a yi ba da gama aikin, amma gashi nan shi yasa na je na aje bidiyon ai yana nan na aje abuna, gashi nan dan kaɗan duk ta kware, wani ya je hau yana ta bayani.
yanzu ai an gyara. Menene sako ga na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, talakawa hankalin mai dawo cikin jikinmu. Duk wani wanda zai gaya ma an samu sauƙi, an samu sauƙi, Ka saurari hirar nan tun daga farko har ƙarshe, ka ji shin sauƙin da suke ta hidan an samu, sauƙin ya samu, ko ƙara tilla mu dalalan siyasa nan da APC suna ta ƙara tilla mu cikin ruɗu ne. Domin sauƙin nan da ake cewa ya samu bai samu ba gaskiya, magana ta gaskiya bai samu ba. Talakawa, ku tare katin zaɓen ku, ba faɗa, ba faɗa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ba faɗa tsakanin ɗan jam'iyya da ɗan jam'iyya. Katin zaɓe shine alƙali. Muna da yaƙinin insha Allah gwamnatin APC za ta faɗi tun daga sama har ƙasa in Allah ya sa an buɗe kakar zaɓe.